الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة وجاءت كأنك من دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيمة إبراهيم حنيفا وما كان مشركين. وإن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له ذاك أنا المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك تهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Manyan mutane suke nan masu hargayi na sarauta da malamai, limamai, muƙaddamai, ‘yan uwana muridai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kullum da aka tawo wannan waje, abin da ake fara so a ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Ga bana ma Allah ya sake dawo da mu wannan gari na Mararraban Liman Katagum da tsayawan su Malam Mufi Liman Katagum, su Allah Malam Ayyuba, kullum suna bibiya. Ga shi bana ma Allah ya sake dawo da mu wajen wannan za mu tarin albarka zama don Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zama wajen maulidi, ko da ba za a ce komai ba, an zo ne a ga fuskokin juna haka, a ji daɗi, a yi addu'a, tashi an yi Maulidin Manzon Allah. Saboda manzon Allah yana cewa, ga fuskar nan wanka musulmi ka sake masa fiska ya ji daɗi ma sadaka ne. A ce yau an gaito mu ne nan, mu zama ga fuskokin juna haka mu ji daɗi, sai addu'a tashi an yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya saka shi Ibrahim da alheri. Shi Ibrahim Kaula, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Ya zama makaranta na koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan wannan alhamdulillah, wani ɓangare na ƙasan an fi shekara 1000 ana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani waje suna kiransa muri kura, wani sa kiran sallan takuta, wani sa kiran sallan cikaji. Haka dai, amma dai wani mutum yake yi don girmama ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim da ya zo ya ce idojin musulunci guda uku nan, idin ƙaramin sallah, idin babban sallah, idin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, To ya kamata shi idin maulidi a kan shi, saboda shi ne ya ɗauko asalin duk sauran idukan ma. Domin idin ƙaramin sallah, abin da ya sa ake ana gode wa Allah ne an yi azumi lafiya. Shi azumin da aka an yi don gode wa Allah samun Ƙur'ani da Allah ya saka a wannan watan. Ai ba don manzon Allah ya zo ba, da har yanzu Ƙur'ani na cikin gaibin Allah ba mu san mu ji shi ba. In dai wanda zai ji mu je a bakinsa bai zo ba, ashe da yanzu an yi Ƙur'ani na gaibin Allah ba san shi ba. Haka idin babban sallah layya kenan, ana yin layya ne ana gode wa Allah cewa alhazai sun sauko har ba lafiya, an yaƙin haji lafiya. To duk inda wasu a duniya su yanka su gode wa Allah an shekara lafiya, an yaƙin haji lafiya. Ba don manzon Allah ya zo ba, da har yanzu ba a san aikin hajin ba, da har yanzu ba a san ranar arfan ba. Lallai ana aikin haji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka sani lokacin da manzon Allah ya zo kafin ya mutu Makkata, a cikin kaban gumaka ne, a gefen kaban gumaka ne, a kan safa gunki ne, a kan mara gunki ne, su ake gudu ake shafa, ba Allah ake bauta a wajen ba. Sai da manzon Allah ya tsaye sallallahu alaihi wasallam, ya ce kafin Allah ya aiko shi, ya shekara 17 da aka a Makka, ya koma Madina shekara 8 aka yi fatu Makkata. A wannan shekarar ne manzon Allah ya rushe gumakan, yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne fa ya koyar da yanda ake bauta wa Allah shi kaɗai a wajen sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba don ya zo ba, da ba san aikin haji ba, da ba san ranar Arfa ba, da a lokacin arfan ke zalunta ake yi. Shugaban da ya shugabanci aikin hajjin ne zai ce to baɗi ran kaza ga watan kaza za mu tsaya Arfa, sai a riƙe ranar. To shiga ta gwamnan ba manzo Allah ya rubuwa kan nan sai aka yi aikin haji. A shekara ta 9 manzon Allah ya so ya zo ya yi aikin haji, amma da yake lokacin ba sa dokan banda zuwan kafiri ba, to baya so ya zo ya ga a da wafi tsirara sallallahu alaihi wasallam. Wai in an zo aikin hajjin, in za a yi da lokacin za a yi dawafi, wai wanda ba ɗan gari ba, ba kware ba, to wai ba zai yi ɗawafi da kayan da ya zo da su a jikinsa ba, wai sai dai tuɓe kayan ya yi ɗawafi tsirara, maza da mata ba, saboda jahiliya. Wai me yasa? Wai ai wannan rigunan ya sabi Allah da su, bai kamata ya zo ya ɗawafi da su ba. Ya manta lokacin da yake sabon Allah akwai fatan jikinsa, da in zai cire ita ya kamata ya fara cirewa ba rigunan ba, amma da yake jahiliya ne sai suke wasu su yi ɗabi tsirara, manzo Allah ba so ya ga ɗabi tsirara. Da haka sai ya so sai na maka aikin hajji a yaron sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama aikin hajji sai na maka sai ya sanar cewa baɗi za a yi aikin hajji ranar 9 ga watan Zulhijja. Kuma da manzon Allah ya aiko Sayyidina Ali da ayoyin da suka zaka cewa daga bana ba yadda ma kafiri ya ƙara zuwa ɗakin Ka'aba ba. Da aka faɗi shekara ta 10 da aka sa za a yi arfan 9 ga watan nan, manzon Allah da kansa ya zo. Aka yi wani aikin haji mai daɗi, ba a taɓa aikin haji mai daɗi kamar wannan ba. A ce a filin Arfa ba kowa daga manzon Allah sai sahabbansa, ba taɓa ba sai wannan aikin haji. Nan ne manzon Allah ya a filin Arfa ya tafi. Yanzu kam zamani ya je ya dawo, yau kan an dawo kan arfan gaskiya. Daman 9 ga watan Zulhijja shine arfan gaskiya, daga nan bana ba canji. Duk shekara in ta zo 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar Arfa. Ashe ba don manzon Allah ya zo da wasa Arfa ba kenan.
Tunda haka ne, tunda zuwansa shi ne dalilin samun Qur'ani, dalilin karaman sallah, zuwa da shi ne dalilin sanin aikin hajji da yin sa'in ranar Arfa aka yi babban sallah aka yi layya. To ai ya kamata idin zuwansa ya bi wayancan idunan girma kenan, tunda shi ne asalin wayancan ɗin. To da Shehu ya zo radiyallahu anhu sai ya kamba maganar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka san wannan shehunanmu wanda suke almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in sun je Kaula suka ga yadda Shehu ya yi maulidi, to sai su zo in sun dawo baɗi in ba su samu zuwa ba sai su yi irin na Shehu a gidajensu, ko kuma in sun tafi sai su koya wa almajiransu ga yadda za ku yi, sai a irin na Shehu. Sai musulmai suka fara koya, a wannan kuma menene haka? Ai wannan irin takuta hansu kenan, su kuma shi ne maulidinsu kenan. Bayan hakan manzon Allah ne ba na yanda riga kaɗai ba ne, na duk musulmi masoyin manzon Allah ne. To sai aka yi ta koya, aka yi ta koya, aka yi ta koya, aka yi ta koya. Yanzu kan ma watan maulidin ma ya kasa maulidin. Kai duk shekara sai ga an shekara ana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda maulidin ya bunƙasa alhamdulillah. Shehu Ibrahim ya mai da maulidin ya zama makaranta, in an zo to a karanta tarihin manzon Allah. Inda wata Ramadana ya zama watan jin Qur'ani, tun da Qur'ani ya saka wannan watan ne, Shehu sai ya mai da watan maulidi kuma a ji wane ne Annabi Muhammadu, tun da haka aka same shi. Saboda haka kake ganin in an zo wajen maulidi yanzu ba wai kawai a gaban na ji daɗi ba, a'a za ka ji karatun Qur'ani. Jin karatun Qur'ani ibada ne, sunnan manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kisa ke jin Qur'ani, amma wata rana ya ga wani sahabinsa ya ce karanta min Qur'ani in ji. Wannan sahabi ya ce ya Rasulullahi, kai ake saukar wa Qur'ani kuma karanta maka ka ji? Yace eh, yau ni ma ina so in ji Qur'anin daga wani na ne, karanta in ji. Wannan sahabi ya karatu su ayatul nisa'i. Manzon Allah yana ji yana ji, sai da wannan sahabi ya zo inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Manzon Allah sai ya wayi ya canza hasbuka hasbuka hasbuka. A ce ka zo inda za ka ji karatun Qur'ani ka ji daɗi, in da ma ka yawa ya sunnan manzon Allah. Sannan ga wajen maulidi ka zo makarantar sunnonin manzon Allah ne. Malamai suna kiran sunna al-aqwal wal af'al wat taqrirat. Abinda manzon Allah ya faɗa ya zama sunna, abinda ya aikata ya zama sunna, abinda aka aikata a gaban da bai hana ba ya zama sunna. Wannan ai shine maulidi. In ga wajen maulidi abinda zaka ji kenan, annabi ya ce, annabi ya yi, an yi kaza a gabansa. A je ga zo makarantar sunnonin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wajen maulidi ka zo makaranta ne na jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani ba a iya gane Qur'ani in ba tare da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan da Allah ya ga dama, shi manzon Allah kan na Allah ne. Da Allah ya ga dama sai ya ce ga Qur'anin ka je ka ajiye musu ka dawo. Amma Allah bai yaka ba, sai Allah ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra tubayyana lin-nas. An saukan masa da Qur'ani kuma yayi bayanin Qur'ani wa mutane sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma malamai suna cewa tun da yake shi aikansa wanda Allah ya aiko shi har tashin duniya shi annabin lokacin, to dole karantarwan ta zama daban. A dinga ka abun da kaɗan da kaɗan da kaɗan, yana bayani yana bayani cikin shekara 23 sallallahu alaihi wasallam. Da ai bayanin Qur'anin shi ake kira hadisi. Da haka dole musulmi kenan ya nemi hadisan manzon Allah ya ji don ya gane Qur'anin da Allah ya aiko masa. Na tabbata Misali a zo nan Mararraba, dare ya yi misali ta 12, 12:30, a ƙwanƙwasa ƙofar gidanka, sai a ce kai ne wane? In ka ce eh, sai a ce ga takarda mai girma gwamnan Bauchi ne ya ce a kawo maka. Na tabbata ba za ka iya komawa bacci ba sai ka san me takardar nan ta ƙunsa. In ba ka jin yaren takardar ma, duk inda mai jin yaren takardar ka ne wai zai ga mai gwamna ya ce. To gwamna ma ya rubuto maka takarda, ka kasa nutsuwa sai ka san me aka faɗa cikin takardar, balle Allah. Allah subhanahu wataala, wannan Qur'ani ba Allah ya aiko manzon Allah da shi ne zuwa wa kowane ɗayan mu. Lakin dole kenan ka nemi ka ji bayanan Qur'ani, me Qur'ani yake nufi, me ake faɗa. Wanda zai fara maka bayani shi ne Annabi Muhammad. Ashe dole ka nemi hadisansa kenan don ka gane. Idan Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata, dole kenan ka koma hadisi ka ji sallan azhar raka'a nawa ne, la'asar raka'a nawa ne, mangariba raka'a nawa ne, isha'i raka'a nawa ne, asuba raka'a nawa ne. Dole ka koma hadisi ka ji nisabin zakka ya abun yake. Ashe dole kenan hadisi, dole ne a nemi hadisi don a shi ne ke bayanin Qur'ani. Ba yanda za a yi a iya wadata daga hadisan manzon Allah ba zai yi ba. Don Qur'anin ba za a gane dole da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in mutum ya ce shi Qur'anin ya riƙe ba zai riƙe hadisai ba, ai Qur'anin ne yake gaya masa me yi a wannan manzon Allah ya kawo. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To kenan dole gidan ka nemi ne mai manzon Allah shi ya faɗa kenan dole, tunda Allah ya bashi wannan garanti. Saboda haka zuwa wajen maulidi ka zo maka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. In ka zo wajen maulidi za ka ji tarihin manzon Allah. Jin tarihin manzon Allah wajen musulmi dole ne, saboda shi ne wanda Allah ya ce a yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Allah ya ce a yi koyi da shi. To in bai tarihinsa ba, ya za ka yi koyi da shi? Allah ya saka malamai da alheri. Suka ɗauko tarihin manzon Allah filla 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 filla, Allah ya saka da alheri. Saboda shi manzon Allah makaranta ne, duk motsinsa karatu ne. To in ba ɗauko ba ya za mu karantu? Allah ya saka masa da alheri. Yanda yake shiga sai an gaya maka, yanda yake fita sai an gaya maka, yanda yake shiga masallaci sai an gaya maka, yanda yake fita masallaci sai an gaya maka, yanda yake zama sai an gaya maka, yanda yake tsayuwa sai an gaya maka, yanda yake shiga ba masa wato wajen kamun sai an gaya maka, yanda yake tsuguna sai an gaya maka, ya ake fita sai an gaya maka. Kai ya yake hawa abu hawa sai an gaya maka, ya yake sauka sai an gaya maka, ya yake sa takalmi sai an gaya maka, ya yake sa ruwa sai an gaya maka, kai ya yake kunna kansa sai an gaya maka, ya yake sallah. A ciki a fitar maka da wajibai da sunnoni wanda suke wajen ibada da kuma ada nasa ma a rayuwarsa abin da yake sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa mutum baya samun kamala sai yayi koyi da manzon Allah duk motsinsa da kawaicinsa. Kaza kana koyi da manzon Allah duk abin da yake yi, kana koyi da sallallahu, sai dai inda Allah yake baje yi da shi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Ibn Umar ko tafiya yayi, to in ya zo sai ya zo inda manzon Allah ya sauka yake sauka, zai ɗaure dabbansa inda manzon Allah yake ɗaure dabbansa don tsananin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ake son musulmi ya zama kenan, ka koyi halayen manzon Allah, ka zama makaranta na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo wajen maulidi cikin tarihinsa za a ga haka annabi mai gaskiya ne, to kai ma ka zama mai gaskiya. Za a gaya maka annabi mai amana ne, kai ma ka zama mai amana.
Za a ga ka manzon Allah adili ne, kai ma ka zama adili. Za a ga ka manzon Allah mai tausayi ne, kai ma ka zama mai tausayi. Za a ga ka manzon Allah mai yafiya ne, kai ma ka zama mai yafiya. Kai halayen da Allah ya raba wa annabawa ya aiko su a kan su koyar, shi manzon Allah duka halayen Allah ya tara masa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Da haka ashe ka zama makaranta na koyar da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ba musulunci ci duniya. Shi musulunci da kaji makiya suna cewa wai addinin takobi, ƙarya suke wa musulunci. Shi musulunci sunan sama Islam, zaman lafiya. Da haka musulunci ya fi samun ci gaban ana zaman lafiya. Da manzon Allah ya zo aka haife shi a Makka, sai ya kai 40 a Makka nan, aka aiko shi ya sha kasa da Makka nan, ya koma Madina shekara 6. Sai ya yi sha'awar ya zo ya je Umra sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki hanya har sai da kai Hudaybiya. Sai ya ce to yanzu ba zai je ya gaya wa mutanen Makka cewa mun zo ibada ne ba mun zo faɗa ba ne. Aka ce ya Rasulullahi, a taron nan ba wanda zai shiga Makka ya fito lafiya in ba Usmanu ba. Manzon Allah ya kira sai na Usmanu ya aike shi, ya ce ya je ya gaya musu an zo ibada ne ba an zo faɗa ba ne. Suka ce a'a, su ba su yadda ba, ba su yadda ba. Duk duniya ta san suna faɗa da shi, yau a ji shi a garinsu ya ji daji kenan, ba su yadda ba. Shi ne ya kama duk abun da zai je, Usman ya ce ni ko ba a ke ni wajenta ba. To sai ya koma wajen manzon Allah ya ga wani abin da ya faru. Sai suka aiko wakilinsu Suhail. Da Suhail ya zo, manzon Allah sasan daga hango shi yake wannan kamar Suhail. Aka ce shi na zai shi kenan saula amurku ma sai ya faru sunan sai ga Ahmad ya sauƙi. Da ya zo ya ce shi ne wakilin ɓangaren mutanen Makka. Amma abin da ya zo an zo ne a yi yarjejeniyoyi. Na farko dai a ajiye yaƙi nan tsakaninmu da kai, ba yaƙi zuwa shekara 10. Da haka duk wanda ya ji ka zo ka yi ibada, ya san dama ajiye yaƙi ba damuwa, ka zo ka yi ibada. Kuma na biyu, in namu ya gudo muka biyo kayan mu, a ba mu kayan mu. Amma in naku ya gudo kuka zo nema ba za mu ba ku ba. Manzon Allah ya ce in ya gudu ba ku me za a yi da shi, ya ji abunsa. Aka yi da ya jirgin ciki ya ce duk wanda ya ga dama ya shiga zaman lafiya da kai an ba shi dama. Wato duk wanda zai bi ka bi ka ba damuwa yanzu. Su ma aka ce duk wanda yake so ya ga zaman lafiya da zo ɓangaren kafiran Makka ya shiga. Ga amma sharaɗi, duk wanda ya shiga zaman lafiya da jama'an manzon Allah fa, to kafiran Makka a kulɗa su taɓa su. Haka kuma duk wanda ya shiga zaman Makka ta ɓangaren Makka a taɓa su. A gan wannan yarjejeniyoyi shi ya sa sahabbai suke cewa ku kuke kiran fattu Makka da fattu, ai mu Hudaybiya ce fattu a wajen mu. Don ana haka zo manzo Allah ya ta ya haka wanda ya gama, manzo Allah to shikenan, duk wanda ya koro hadiya yanka hadiyansa ya aski mu koma. Sahabbai suka yi shiru. Sai da hawo da shi mai magana ne radiyallahu anhu. Ila manzo ya Rasulullahi, wallahi kamun Allah ya ba mu kai ma ba ma yadda da ƙasƙanci da dozatarwa. Yau ga Makkan nan mu zo ya so Allah mu je ba ce mu koma mu shiga da kuma faru. An ga ce wa wani manzon Allah ne. In na ba ku mun ne ku yi ku yi, in na ba ku ku bari ku bari, don ni da wahayin Allah yake aiki. Eh ya Allah, ai ka ce mana kayan barki mun shiga Makka, mai aski ya yi aski, mai sosai ya yi da ko mu zo mu shiga bayan su wallahi. Annabi ya ce da na gaya muku mun shiga na ce muku bana ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sai da wani ce da Ummu Salma, sai ya ce mata to ƴaƴan ki nan ina ji musu tsoro, in na ba da umarni ba abi ba, abin da zai biyo ba zai daɗi ba. Ta ce Rasulullahi ka yi haƙuri, ka san da suke cike su kowa ya shauƙi ya shiga Makkan ne, ba na so a koma ya Rasulullahi.
Amma in akwai shawara in ba da shawara mana. An ce eh, ba da shawara. Dan ya Rasulullahi, kai yanzu ka je ka nemi askinka, a yanka dabbobinka, kai aski ga ikon Allah. Manzo Allah sai ya fito, aka yanka hadiyan da aka aiko, aka koro, yayi aski. Sahabbai suka ce nan muka yi ta aski, har wanda bai aski ba ya aski, yanzu muka ta yankan kawunan mu. Amma da yake an samu yarjejeniyar zaman lafiyar nan, daga nan manzon Allah yake rubuta wa duniya takardu, duniya gaba ɗaya da san ya zo sallallahu. Yau ga annabin gashin da ake jin nan ya zo, aslim taslam. Aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa ana musulunta. Lokacin da za a yi ta tafi Hudaybiya, da manzon Allah ya ce a zo a je umra, mutum 600,000 aka samu. Amma cikin wannan shekara biyu, shida da bakwai da takwas, za a je masa makasan nan, da manzon Allah ya kira za a je Makka, mutum 10,000 aka samu. A cikin shekara biyu an samu ninkin baninki abin da yake an samu zaman lafiya. Ashe shi mutunci abin da ke neman ka da shi, ka koyi halayen manzon Allah. Ka zama duk wanda ya ganka ya ga halayen manzon Allah tare da kai. Ka koyar da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har wannan ba musulmi ba ya sha'awanka. Ka zama kaman ka da turare da wannan halaye, tambaye ka kai wannan turare mai kamshi kai na ake samu da kace musulunci sai da musulunta. Kasan mun nan da irin nan halaye ne musulunci ya ci kasan ba. Ba da yaƙi mun yi kasan nan ba. Malai wa shigowa kasan da ƴan gawar ke zuwa kasuwanci kasan da halayen su da gari, to wajen aka yi ta gaban musulunci. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya je wani gari ta Mali. Shehu yana cewa radiyallahu anhu, yana cewa na hau tudu, na hau tsaunuka, na hau ruwa, duka don neman yardan Allah, kuma in wato aiki wa addinin musulunci, kuma in koya mai tasowa ga ainihin ake ba samu yardan Allah na da taimakon addini. Ya ce amma ba da yaƙi ba. Aka ce Shehu ya ba da yaƙi ba? Ai don manzon Allah bai yaƙi ba. A Shehu, bayan muna jin ana karantawa wajen tarihi Badar, Uhud, Shehu ta a bala sadda udwanan wa radda zalala. In ga an ce manzon Allah ya yi, a an taso masa hari ne sai ya kare, ko kuma a'a, wata ɓata ce ta taso zai yi maganin ɓata. Amma musulunci ya fi samun ci gaba ana zaman lafiya. Da haka halayen musulunci za mu koya, halayen manzon Allah kenan, har a yi ta koya, har a yi ta musulunta. Ka ga wajen maulidi kenan, ka zo makarantar koyon halayen manzon Allah kenan. In ka zo wajen maulidi za ka je wurin manzon Allah, ishiriniya ne, diwani ne, alburda ne, a kan manzon Allah. Shi ma wannan sunan manzon Allah ne. Manzon Allah da kansa yakan ɗora mawaƙansa kan mimbari su yi ta yabansa sallallahu alaihi wasallam. Mimbarinsa ba zai ɗora su su yi ta yabansa. Su da yake su masu kasan in mutum ya samu wani abu ke bantance wajen manzon Allah, ya ga yake jinjina wa kansa da shi. Su masu waƙan suna cewa ai mu ba wanda yake iya hawa mimbarin manzon Allah ya yi magana manzon Allah na cikin masallacin sai mu. Su ne Allah ya sai su yi tera yabo manzon Allah sallallahu, yana musu addu'a kuro kursi ma aka. Har ma da suke cewa hatta in ka ji daɗin yabon da aka yi wa manzon Allah ka yi kyauta ma manzon Allah ne ke ya koyar da wannan din ba. Daga wurin zahiri ya rera masa yabo, manzon Allah ji daɗi ya ce gudu sai ya rataya masa. Ashe in an yi manzon Allah ka ji daɗin yabo ka yi kyauta ka koyi manzon Allah ne. To ya jawo musulmi wannan ba shi ne ake kira maulidi. A zo a ga juna ji daɗi, a zo a ji karatun Qur'ani, a ji hadisan manzon Allah, a ji sunnonin manzon Allah sallallahu, a ji tarihin manzon Allah, a yi manzon Allah sallallahu iyaka wanda ya kira maulidi kenan. Kowane ɗaya ya sa tare domin sa. Saboda haka sai mu gode wa Allah da Allah ya wada mun ikon wannan zama, Allah ya saka shi mu da alheri. Har shi wanda aka taimaka, Allah ya taimaka masa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shehu mu yake cewa Za ka ji wani an gayyace shi wajen maulidi, sai ka ji ya ce na ƙi, ba zan je ba. Sai ya ce ayya, ba shi ya ƙi ba, an ƙi ne. Ba shi ya ƙi ba, an ƙi ne. Allah da yake ba da ikon ne yake ba shi ikon zuwa. Saboda abin da ake samu a wajen maulidin Allah bai shi ya ba shi ba, da Allah sai ya ƙi ya hana shi zuwa. Yana yin kamar shi ya ƙi, ba shi ya ƙi, Allah ne ya ƙi. Ashe kai da ka za mu gano Allah shi ya ba mu ne, za ka sai mu gode wa Allah mu ce alhamdulillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato soyayyarsa ba abin da ya kai ta aka shi girma a wajen Allah. Ba kyautan da Allah yake bayarwa kamar ya baka imani da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu mai tsada a wajen Allah, wanda Allah ba ba kowa sai wanda yake so. To ni ko shine network ɗin maulidi. In ka ga an kira maulidi ka ji ka amsa, to akwai network ne, akwai service. Ba network ba service, duk yanda ya kai kiran ba zai ji ba. Menene network da service na Maulidin Manzon Allah? Soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da masoyayyar nan fa, wato ba abu ne mai sauƙi ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi duk abin da zai sa a so shi ya tara. Amma sai Allah ya koye soyayyan sai wanda Allah ya so yake bawa. Ɗabi'an ɗan adam ne yana son abu mai kyau, ba a taɓa mai kyau kamar Annabi Muhammadu ba. Ɗabi'an ɗan adam ne yana son kyawawan halaye, ba a taɓa kyawawan halaye kamar na Annabi Muhammadu ba. Ɗabi'an ɗan adam ne yana son jarumi, ba a taɓa jarumi kamar Annabi Muhammadu ba. Ɗabi'an ɗan adam ne yana son mai kyauta, ba a taɓa mai kyauta kamar Annabi Muhammadu ba. Wanda yake yi wa maƙiyi ma kyauta, maƙiyin ya ɗimoci, maƙiyi ma za a yi kyauta ya ɗimoci in ba Annabi Muhammadu ba. An je yaƙi ne ba, jagoran da ya zo ya jagoranto kafiran wajen yaƙin. A ƙa'idan yaƙi wannan shine gawan farko, amma da aka kawo shi gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce a masa kyauta, a ba shi kyautar raƙuma 100. Aka ba shi, manzon Allah ya ce ya yi je ce a'a bai je ni ba. Annabi ya ce ku ƙara masa 100. Aka ƙara masa 100, manzon ya ce masa bai ya je ce a bai je ni ba. Annabi ya ce ku ƙara masa 100. Aka ba shi raƙuma 300 a lokaci guda, kuma shi ne jagoran yaƙin da aka zo yaƙan manzon Allah ba. Ai bai san lokacin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu sai musulunta wa rasulullah ne musulunta. Ashe kenan ba a taɓa mai gina kamar Annabi Muhammadu ba. To ga kyan ƙira, ga kyan halin, ga kyautan, ga jarumtakan, ga ilimi, ga tausayi, ga yafiya, kai duk da halayen girma Allah ya tara masa. Amma sai Allah ya ɓoye soyayyan kowa, sai wanda Allah ya so yake ba kowa sai wanda Allah yake so. Ashe alaman kai Allah yana son ka ya baka imani soyayyan manzo Allah sallallahu. Da Allah akwai musulmin da yake shakkan cewa cikin halittan Allah duka ba wanda Allah yake so ga Annabi Muhammadu, akwai mai shakkan wannan? Wa Allah ya fi so a cikin halittansa? Ban ji ba. Wa Allah ya fi so a cikin halittansa? Annabi Muhammadu. Wannan duk musulmi ya tabbatar da wannan, ba mai shakkan wannan. To ai Hausawa suna cewa son masoyi soyayya. Mu ma Fulani muna faɗa gido gido gido. To ashe kenan ya ƙara soyayyan manzon Allah, Allah ne yake son ka, shi yasa ya baka son wanda yake so Annabi Muhammad. Yau fa zuwan sa wannan rayuwa ba shekara 100 ba, ba 500 ba, ba 1000 ba, shekara 1500.